Assalamu alaikum. Wato biyo bayan rashin karsashin wadan fareti na Victory Day wanda aka yi a Rasha, wato ranar nasara ko kuma ranar da ake tunawa da nasarar da ƙasar Rasha ta ci a yaƙin duniya na biyu. Wato ƙasar Rasha ta jagoranci yaƙi duniya na biyu da irin su Amurka da UK da France da sauransu, amma bisa jagorancin Rasha inda aka ci nasara, wato aka ci wannan yaƙi din. Lokacin ita kuma Germany aka yaƙa, wadda ke da ƙawayenta su kuma irin su Italy da sauransu. Aka wato Rasha ita ta jagoranci kuma aka so ya Rasha bata wasa da wannan rana, inda take tuna da rana duk rintsi sai ta tuna da wannan rana. Wato yana da muhimmanci a kalanda ya ɗinta, a inda wannan shekara abun babu karsashi saboda yanayin yadda aka yi display. So an saba a ranar za a fito da kayan yaƙi, a yi fareti, sojojin Rasha ya fito ya speech, a yi wasa da jirage, a fito da sabbin kayan yaƙi da Rasha ta yi. Amma na wannan shekara babu, ba a fito da kayan yaƙi ba. Wato sai dai aka nuna a majigi. Ana cikin nuna a majigi din ma aka yi hacking majigin, aka riƙa nuna wani abu kuma daban inda ake kashe sojojin Rasha a yaƙin Ukraine da sauransu. Aka yi hacking abun, ya zo da wato mutane ana ya ɗau hankali sosai, a inda wato an saba dai ana display, ana nuna abubuwa, ana gwaji, ana abubuwa, amma wannan babu. Kuma lokaci kalilan an gama, da aka yi awa 2, amma wannan aka yi cikin minti 50 an gama, aka watse. Kuma ga security da aka girke wajen shi Putin, wanda dama mun riga mun sani, mun yi bidiyo inda aka ce ana zargin ana so a kashe Putin ko kuma ana so a mai juyin mulki, wannan juyin mulkin possibly daga cikin gida. Sannan kuma akwai zargin Ukraine sun kai mashi hari kwanaki, so kuma da sauransu. To a rashin fitar da wannan makamai din a display saboda ana tsoron kada Ukraine su turo drones ɗinsu, saboda Ukraine suna da wasu irin drone. Na ga muku a yaƙin zamani drone ya canza yaƙin zamani, wanda ke dan drone dan kaɗan kamar kuda sai je ta maka da wani bala'in da wani makamin ka wanda ka kashe biliyoyi wajen abin nan sai tashe ka. Drone ɗin 50,000 sai tashi makamin biliyan 2. So sai yasa Rasha bata fito da wannan abu ba da sauransu. To a inda aka yi ta cece kuce a me ke faruwa da Putin, an ga yayi ƙasa, me ake faruwa da Rasha, quite okay, akwai wannan matsaloli din wanda ana zargin ana so a mai juyin mulki daga cikin gida. Sannan kuma irin wato fuskantar wato salon canza yaƙi daga bangaren Ukraine, inda suke amfani da robotics, wato suke amfani da mutum mutumi na robot wajen yaƙi, da kuma wannan drone ɗin da sauransu. Ba wai ya nuna cewa ita Ukraine ta fi ƙarfin Rasha ba ne. Rasha is still the second strongest military in the world according to statistics and the rest. To amma kuma ka san salon yaƙi na zamani yana canza. Mun ga inda Iran ita ma take ake fama da ita, inda ita ma take da ƙarfin drone. Wato drone ya canza yaƙin zamani, wanda ke kai kana takaman da manyan makamai ta, yanzu drone sai rikita ka da sauransu. Wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke su ma manyan ƙasashen sun dawo sun koma yin drone drone. Mun ga Amurka ta tafi da drone a nan, wato yaƙin wannan da ake da Iran. Mun ga ita ma Rashin ta abin nan. Duk da su wannan manyan makamai masu tsadan, in za a yi yaƙi yaƙi gadan gadan, to in kai amfani da su za ka tashi wannan ƙananan ƙasashe din. Ai duk yaƙin da ake, ita kanta Rashin yaƙin, wato yaƙi da ake ba full blown yaƙi ba. In yaƙi yaƙi, wato za a saki wasu makamai ne wanda ba su da kyau, za su yi tasan wuri. To duk ba kai ga haka ba, wanda yake a wannan abu da ya faru kenan. To biyo bayan wannan cece kuce din, wato ita Rasha kwatsam sai ta wato shekaran jiya sai ta yi gwajin wani wato makami mai linzami wanda ya fi kowane makami mai linzami dogon zango a duniya, wato shine RS Sarmat Intercontinental Ballistic Missile, RS Sarmat Intercontinental, wanda aka kirkire ta a 2018, aka yi gwaji a 2022 aka ci sa'a, a 2024 aka kuma gwaji ba a ci nasara ba, ta fashe. Sannan a 2020 sai aka gwaji sai aka samu nasara, a inda aka declaring, Putin da kansa ya zo ya fita ya ce to an samu wani sabon ICBM a Rasha, kuma yanzu an sa ta ta zama operational a ƙasar Rasha. Ta maye gurbin wato Voyevoda, wato shi ma wani makami mai linzami ne na ICBM na Rasha. Kafin a girgire RS Sarmat ɗin nan suna amfani da Voyevoda, wato Satan kenan. Wato shi wannan shi kuma shine Satan 2, wanda ke an decommissioning wancan wanda shi Putin ya inheriting, wato ya gada a lokacin Soviet. To shi kuma yanzu a ƙarƙashin sa aka ƙirƙira wannan RS Sarmat, wato ICBM, wato Satan 2 kenan, inda aka yi wannan gwaji din yana cin wato zangon kilomita wato kusan 30,000, wanda ke a ita na ƙasar Amurka tana da LGM 30 Minuteman.
LGM 30 Minuteman, shi kuma yana cin zangon 15,000, 16,000 zuwa 20. Sannan akwai kuma na China wanda take cin ita ma 15,000, 16,000, 20,000, 27,000, wato kilomita 25,000 na wato na China wanda ake cewa DF-41 Intercontinental Ballistic Missile, DF-41 Intercontinental Ballistic Missile na China kenan. Wannan intercontinental ballistic missile guda uku wanda suka fi kowane ballistic missile dogon zango a duniya. Na Rasha shine RS Sarmat wanda kwanan nan, sai kuma na China DF-41, sai kuma na America LGM 30 Minuteman. To wato Rasha ta yi wannan gwaji ne don ta tona tsakuwa, kada a gafa ta yi wannan kware-kwaren wato Victory Day Parade ba a nuna abubuwa ba, kada a ga ko wani tsoro ne ko wani gazawa ne. Sai kwatsam a shekaran jiya suka tashi wannan wato ballistic missile, intercontinental ballistic missile din, wanda ya ratsa hazo ya je kuma hitting target ɗinsa, aka samu wannan nasara ɗin. Rasha wato ƙasa ce wanda ta daɗe a wannan index ɗin, wato ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin wato nuclear da ƙarfin kuma da missile. Ta fi kowace. Rasha ita take leading a nuclear da missile, nuclear da missile ita take leading. America ita kuma take leading a wato jiragen yaƙi, fighter jet kenan, da aircraft carrier, a jiragen fighter jet and the rest. So waɗannan ƙasashe, ita kuma China ta haɗa gaba ɗaya, amma tana biye da su, ita ce ta uku. To Rasha tana da makamai masu haɗarin gaske sosai. Mun ga ta yi amfani da yawa a wannan yaƙi da ake daga ita da Ukraine, wadda ta yi amfani da su da yawa. Mun ga inda ta yi amfani da Oreshnik a lokacin da Ukraine ta kai hari wa wato a Rasha, ta yi masa barna, inda suka fito da wannan Oreshnik ɗin, ba su taɓa amfani da shi ba. Intermediate range ballistic missile ne, ana ce mai Oreshnik, wanda aka tashe shi aka hari wato Dnipro a ƙasar Ukraine, inda ta yi ta'adi sosai, wanda ana tunanin wato nuclear bomb ne, a inda aka ce ba nuclear bomb ba. Akwai su Burevestnik, wato ita kuma ita ma cruise missile ne wanda is nuclear propelled. Ita ma ta kwanan nan aka unveiling ɗinta, wanda ke tana ita ma ana kan abu nan wanda yake an testing ɗinta, ita ma successfully tested. Wato cruise missile ne, wato makami mai linzami ne, amma cruise, wato short range, wanda shi kuma yana da capability ya ta tafiya a sama har na kwana 3, kwana 4, kwana 5 yana tafiya har sai ya hitting target ɗin shi. Idan kuka tashi a air defense ɗinku, ba zai hitting ba har sai ya ga logon inda zai kai ya hari ɗin. Zai ta yawo saboda is nuclear propelled, tana amfani da nuclear, ba ta amfani da wani fuel ko something like that ba. Shine Burevestnik wanda kwanan nan ya testing. Akwai su Poseidon, shi kuma wannan wato torpedo ne, super torpedo, wato bomb ne na cikin ruwa wanda zai in aka harba shi ana ce mai Poseidon, amma shi ba a gama shi ba tukuna, ana is near completion, wanda ke shi ma is nuclear propelled, wato ƙarfin nuclear take ta harba shi, wanda ita kuma ta ƙarƙashin ruwa za ta je ta tashi wato duk wasu ƙasashe da suke gaɓar kogi, su tashe su, sannan ta haifar da igiyar ruwa, sannan ta yi causing ɗin nuclear radiation. Shi ake cewa da Poseidon na ƙasa. Akwai su Burevestnik, wanda kwanan nan ita kuma wato laser beam weapon ne, wanda ita kuma ta so ta yi displaying a wannan Victory Day Parade, amma saboda gujin kada ita Ukraine ta kawo harbi ta tarwatsa masu wannan su. Laser beam ne wanda yake shigo, makami ne na linzami mai amfani da hasken wuta. Akwai su laser bomb, laser dome da sauransu. Wato Rasha tana da wato makamai sosai masu abin na kar manta ita ce tafi kowace ƙasa yawan nuclear bomb, tana da guda 5,500, inda ita kuma Amurka take da guda 5,200, ita ce ta biyu. Daga ita sai China take da guda 600. To wannan abubuwa da suke faruwa, wanda a kwanan nan Putin ya yi magana kuma ya tona tsakuwa kada a ga abin da ya faru abin nan. So akwai makamai daban-daban, banda bayan tana da ita ma tana da wato jirage irin su Sukhoi Su 55, Sukhoi Su 57, wanda ita ma new generation ne. Ita ma an so a yi holanta a display, ita ma ba a yi hola ba, sai aka nuna a majigi a ranar wato nasara ko kuma Victory Day Parade. Tana da irin wannan jirage, tana da kuma masu kare nuclear su TU wato 92, TU 92, tana su da yawa wanda suke ɗaukar nuclear bomb su je so wannan su irin akwai irin su da yawa da sauransu wanda Putin ya magana a kai, kuma ya yi display inda ya tona aya, inda ya tona tsakuwa.